Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel namu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. So ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu yi ci gaban karatunmu akan karatun da muka ɗauko akan forex trading, insha Allahu ta'ala, in Allah ya ba mu iko yau. Kafin nan, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, ina mai roƙonku da ku yi mana subscribe, ku danna like, ku yi mana comment. Saboda hakan shine zai ɗan yi boosting ɗin channel ɗin har wasu su ganta su wannan, duba da ƙaramar channel ce. Amma insha Allahu idan yau mutum ya fara bibiya wannan channel ce da za ta koyar da forex trading gaba ɗaya, online forex. So duk wani bayani da mutum yake bi daga dangane da kasuwancin zamani na forex na intanet, zai iya bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin. Akwai videos da suka wuce, zai je ya gani. So a cikin karatunmu da muke yi, a inda muka tsaya a satin da ya wuce, a shekaran jiya kenan, ko mu ce satin da ya wuce mu bar shi, ina tunanin mun tsaya ne akan retail forex broker. So yau abubuwa masu mahimmanci kawai za mu ɗauka a cikin wannan littafin, daga nan kuma za mu haƙura in Allah ya yarda. Abin da za mu ɗauka cikin wannan littafi shine a nan yanzu shine retail forex broker. Mun ɗauko bayanai, wanda bai gani ba zai iya ganin bidiyoyin baya domin fahimtar haƙiƙanin abin da ya faru. Amma me yasa ma muke karanta wannan littafin shine duk in dai kana son duk wata sana'a da za ka yi, duk abin da za ka yi, in dai da gaske so kake ka ci gaba akan wannan abun, to akwai buƙatar ka san shi in and out. Akwai buƙatar ka san wannan abun, ka koye shi, ka san shi. Ba zai taɓa yiwuwa ka yi wa sana'a taka haye ba kuma ka yi tunanin za ka kai matakin da kake so, ba zai yiwu ba. So alhamdulillahi, menene forex broker? Na gaya muku a da wanda yake da ‘yar dubunsa 100, dubunsa 200, $50, $100, $500, $5,000 ba lalle ya iya forex trading ba. Duba da yanda sai kana da manyan kuɗi za ka zuba, za ka yi waye, ka zo ka iya wannan trading ɗin. To sai Allah ya kawo broker. Su menene broker? Da Allah ya kawo broker sanadiyar intanet, su kuma wasu mutane ne kamar dillalai. Mun ce ba no middleman, mun sani a last lecture ɗinmu abin da muka faɗa. Su ma ba middleman ba ne. Shi kamar dillali ne na gidaje. Wanda misali kai kana son ka sayi gida baka san gida ba misali, shi kamar mutum ne na tsakiya, ba zai yiwu mu haɗa da dillalin gidaje ba, wanda zai samar maka service da zai samar maka intanet wanda za ka iya wannan kasuwancin ta online. Wanda wannan bid and ask ɗin shine kawai shi abin da zai ƙaru da shi, amma kuma dalilin mutum 100,000, mutum 500,000, mutum miliyan 1 za su buɗe. Wannan dalilin shine zai sa bid and ask ɗin nan sai ka ga ya ɗan samu abin da zai samu. Su ma kuma yawancinsu traders ne, sun iya trading. So wannan kenan shine abin da za mu yi magana a kai. Shi wannan za su samar maka, za ka shiga ka buɗe account da su. In ka buɗe account da su, za ka yi deposit, ka saka kuɗi daga kan $10. Akwai web broker da ake iya saka $5. Though dai ni bana baka shawara ka saka $5 ka ce za ka fara trading da ita. So abu dai mafi muhimmanci shine a koyi ilimin. Abu koyi ilimin. Ilimin shine abu mafi muhimmanci, ba wai wani wannan ba, in Allah ya so ya yarda. So wannan kenan. Su za su baka dama ne ka buɗe account, ka saka kuɗinka da bai kai ya kawo ba, za ka samu kuma ka yi damar ka yi trading da wannan kuɗin naka. In ka yi asara, ka yi asara. In kai su babu ruwansu, su sun samar maka da service ne. Za ka yi trading. So za mu zo mu faɗi yaya ake yi, wace broker ya kamata ka zaɓa, ya za ka zaɓa, ya za ka saka kuɗi a cikinta, ya za ka ɗauko kuɗin ka saka a MT5 ka zo ka yi trading. Wannan maybe a second to the next lecture ɗinmu zai zo. Don daga wannan lecture ɗin, lecture ɗaya za mu ƙara yin, Allah ya yarda mun gama da wannan. So wannan broker kenan. In muka zo kan bayanin ta za mu yi dalla dalla. To amma dai wannan kamar banki ne normal wanda aka sa. Akwai feature da take da shi a nan gaba, za mu yi magana. Wannan duk dai bayanai ne na network. To abu na gaba shine forex trading session. Shi forex trading session abu ne wanda yake lokaci. Yanzu misali, inda suka fi ƙarfin tattalin arziki a duniya, mun san akwai America, akwai Ingila, akwai kuma yankin Asia. In aka ce yankin Ingila, to yankin Europe kenan, European. Shi muke ba wa London session muke ce mai.
Akwai yankin Asia, Sydney da waye, amma duka yankin su India muna ba su ne New York session. Akwai kuma yanki na yanki ukun nan su ne suka fi ƙarfi. To amma yanzu a matsayinka kaga wannan shi yake baka dama a cewa yanzu idan misali kai mai kasuwa ne, kana zuwa ka yi kasuwa ka wuni, to za ka iya koyon forex trading. Za ka zo ka tari New York session, wannan Asian session, lokacin da Asia suke tashi daga bacci, lokacin mu ba ɗaya ba ne. Su Asia safiyarsu tana farawa ne ƙarfe 1 namu na dare, ko kuma in ce ƙarfe 12 na dare. To daga lokacin bankuna za su tafi kasuwa, za su fita bankuna, a ma'aikatu da manyan kamfanonuwa za su fita ƙarfe 8 na safe. Ƙarfe 1 na daren mu shine ƙarfe 8 na safen su. Kun ga lokacin da bankuna suke fita da ma'aikatu kenan. So kun ga menene kuɗaɗen da suke yankin Asia za su yi volume a ranar. To a lokacin idan kana ɗan kasuwa, kana da wani sana'a, za ka zo ka yi trading. Ko ba za a ce misali kai saboda yankin ku, misali Katsina ko misali Jigawa, Kaduna, a ce idan kai ɗan Jigawa ne ba za ka zo ka yi trading a session ɗinmu ba. A'a, misali a ce da lokacin da 'yan Jigawa suka tashi, 'yan Kano suna bacci. To in ka ga dama kana da aiki, sai ka ce to sai lokacin Jigawa, sai ka ƙi yin bacci, sai ka yi trading ɗinka. Sai ka yi trading ɗinka. So wannan a Asiya suna farawa ƙarfe 12 na dare ne har zuwa wajen ƙarfe 8 na safe. A ƙarfe 7, a ba ƙarfe 6 zuwa wajen ƙarfe 6. So a wannan lokacin kuma za ka iya trading ɗinka daga ƙarfe 12n nan, ɗaya, biyu ka gama trading ɗinka. Ya ɗauke ka da yawa ka kai 3 ka gama trading ɗinka, ka fita ka samu abin da ka samu a cikin dare ba tare da wanda ya sani ba. Lokacin sai kuma sai London. London kuma lokacin mu ɗaya ne, awa ɗaya ne a tsakaninmu. London ƙarfe 7 yake buɗewa namu na safe, ƙarfe 7 na safe. Kun ga Asiya lokacin da za ta kulle ƙarfe 6, awa ɗaya ne ake buƙata. Za ka ga kasuwar ta yi consolidation, ta ƙi tafiya sosai. Saboda wannan volume ɗin na kamfanonuwa Asiya sun dare ya yi sun kwanta, za su je su yi bacci. To lokacin kuma London idan ta buɗe, London in ta buɗe me za a yi? London idan ta buɗe za ka ga kuɗaɗen da suke da alaƙa da Europe su kuma sun tashi. Za mu zo ƙasa, na san lissafin ya rubuta, su kuma za ka ga sun tashi da wannan volume ɗin. Da wannan volume ɗin da za ka yi trading. So shi kuma London iya farawa daga ƙarfe irin 7 ɗin nan har zuwa wajen ƙarfe 12. Sannan lunch time. Lunch time lokacin da irin banki ƙarfe 2 za su fita ko ƙarfe 12 banki suna fita su je su yi lunch su dawo. Sai kuma a dawo London close. To abin da zai baka shine New York kuma tana buɗewa, safiyan New York iyayi ne ƙarfe 1. Daga 12 a New York ake garinsu yake fara wayewa ƙarfe 1, ƙarfe 2 sun shiga kasuwa gadan-gadan. To kun ga ɗan Najeriya shine yake iya kama lokaci biyu. Za ka iya trading a London, za ka iya trading a New York. So a kiyaye da wannan sosai. In kuma kana ɗan kasuwa ne mai wuni, za ka dawo ka yi trading a Asia kuma ka samu kuɗinka. Kuma abin da nake so mu sani, wallahi wannan sana'ar idan mutum ya tsaya ya fahimce ta, ka tsaya ka mayar da hankali. Wannan ruɗanin na social media kar ya ruɗe ka. Forex trading ba wai guri ba ne da za ka samu wannan mahaukatan kuɗin lokaci ɗaya. Amma abu ne da ko kamar kowace iriyar kasuwanci ne, gina shi ake a hankali a hankali har za ka kai level ɗin da abinci dai da sutura don ƙaramin jarinka ka fi ƙarfinsa. Don wanda yake da dala 100 a forex, ba zan gaya maka wai za ka samu dala 1,000, a'a. Amma dai abinci dai da sutura da za ka ci da buƙatunka na abinci kake nema. Dala 3, dala 4 ka nema ka fita. Ko dala 50 ce da kai, ka nemi dalan ka 2, dala 3 ka fita a kasuwar. In ma 30 ce da kai, kar ka wuce haka. Daga lokacin da ka gina jarinka ya kai irin dala 500, to daga lokacin ne za ka fara cewa za ka fara neman arziki zuwa dala 1,000. So amma me idan kuka biyo mu, in Allah ya yarda har sai mun zo yanda mutum zai ɗauki dala 50, dala 30 ya mayar da ita wannan kuɗaɗen. Da psychology da komai za mu baku wanda za ka bi hanya kake nema kana ɗan cin abinci ba da tare da kaɗan kaɗan har Allah ya sa maka masa albarka ka kai wani abu. To sai mu yi gaba, forex market hours. So wannan na riga da na gaya muku awowin shine, kun gani akwai Sydney close, Tokyo. Sydney da Tokyo su ne a Asian session dan yankin India ne da Japan da China da sauransu. London open kun ga gashi nan ƙarfe 3 a.m. To 3 a.m. ɗin nan na New York ne.
Ba na wannan ba. Kun ga a lokacinmu na safiya, na safiyar mu ƙarfe 7 ko? To ƙarfe 7 Asiya tana farawa, tana kulle, London tana kulle, Asiya tana farawa ƙarfe 11 ne, kun gani 11 na dare. Amma wajen 12 ake samun shigar kasuwa zuwa ƙarfe 1. London tana buɗewa ƙarfe 7 na safe a agogon Najeriya, a kula. Sannan New York tana buɗewa 12. Waɗannan duk awa ukun su zuwa huɗun su lokaci ne da za ka yi trading ɗinka ka samu alheri sosai. Shi ma za mu wuce shi, ba za mu tsaya mu ɓata lokaci ba. Na riga da na yi muku shortcutting ɗin abin. To sai waɗannan, sai ya ce ga pairs ɗin, mun gaya muku pair. In aka ce pair ana nufin kuɗin ƙasa ɗaya. In aka ce pairs, kuɗin ƙasashe. To wasu lokuta ne pairs suka fi amfani? A misali a London sai a Asian session. Wasu pair ne idan za ka ɗauka ya kamata ka yi trading da su? Idan kuka zo JPY, ku ankare JPY, duk kuɗin da ka iya da JPY a jikinsa, JPY, to wannan kuɗi ne na Asiya. Misali USD JPY, kun ga USD JPY, kun ga gashi nan a Tokyo ko 55, 51 volume ɗinsa. Sannan a kawai bari a kuɗin da suke alaƙa da JPY, waɗannan su za ka yi trading, da kuma CHF, kuɗin Switzerland kenan. Su ma lokacinsu duk kusan iri ɗaya ne, da kuma AUD Australia. Kuɗin Australia ma iya da mugun gudu, musamman in ka ɗauki GBP. Za kuma ka iya ɗaukan GBP ka haɗa. Abin da ake dawa duk kuɗin da za ka ɗauka yanzu kamar GBP JPY. In kuka je kuka duba daidai lokacin, za ku ga suna gudu sosai a wannan lokacin. USD JPY, AUD JPY su tafi gudu, kuɗin Australia da kuɗin Japan. Me yasa? Saboda awa ɗaya ne a tsakaninsu. Safiyarsu duk lokacinsu ɗaya ne lokacin da suke buɗewa. Idan ka zo New York, in ka zo London fa, kuɗin da za ka yi shine Euro da GBP. Kun fahimta? Da Euro da GBP sun fi gudu a London. Za ka iya ɗaukan Euro USD, GBP USD da duk dai abin da za ka haɗa da Euro ko da GBP, to wannan za ka ga gudu. In lokacin America, in New York ta zo a CAD, kuɗin Canada, in aka ce CAD, a Canadian dollar kenan. Kuɗin Canada shine yafi volume sosai da kuɗin USD, amma kowane pair kuma idan ya zo, kowacce za ka iya trading da ita a New York. Saboda ai London, idan Asiya ta buɗe, volume ɗin idan London ya zo zai yi overlapping ɗin Asiya ne a sake samun volume. To London tana cikin kasuwa kuma cin kasuwa, New York za ta zo ta buɗe. New York in ta buɗe za ta yi overlapping ɗin London. In ta yi overlapping ɗin London, to za a samu abin da ake so a kasuwa. Kun fahimce ni? Ina fatan an fahimta. So wannan shi ma za mu wuce. Duk da dai dama dole idan muka shigo karatun za mu ga yadda mutum zai yi. Ba wasu pair da yawa za ka ɗauka ba, biyu ko uku sun ishe ka ka yi trading, ko ɗaya ma za ka iya ɗaukarsa ka yi trading. So a ciki za ka iya zaɓen lokacin da kake. Wannan sai Tokyo session. Wannan ma dai ina tunanin duk irin bayanan da muka yi ne, za mu wuce. To kun ga gashi nan duk dai abin da duk bayanin da muka yi ne littafin yake ƙara jaddadawa a irin pairs ɗin da ya kamata mutum ya yi trading da su a New York session. Gashi nan pairs, wannan pair ɗin ku ɗauko littafin ku karanta za ku gani. Wannan pair ɗin misali kaga Euro USD 77, GBP USD 67, USD JPY 34. Me yasa USD JPY ya zama 34% a nan? Kun ga JPY Japanese sun shiga daren su, a New York su tsakiyar dare ne bacci suke. To kun ga babu volume kenan. Amma fa Euro USD kun ga a wannan lokacin 77% misali. Kun ga Euro suna tsaka, London suna tsakar rana, New York suna safiya. To kun ga dukansu suna idonsu biyu. So dole a samu volume a kasuwa. So wannan shine kawai bayanin. Sai mu yi gaba. Best time to trade shi ma wannan duka ba abin da za mu tattauna a kai ba ne. Yawwa. To sai nan kuma. Kamar yadda muka faɗa akwai pips. Shi yaya ake kasuwancin shi wannan trading ɗin? Ana haɗa base currency ne da kuma quote currency. To in misali wannan shi ma abu ne mai muhimmanci a nan. GBP USD ne take tafiya a gabanta. GBP USD ne take. Duk pair ɗin da ka haɗa, idan za ka yi trading ɗin USD JPY misali, kun ga wanne ne quote, wanne ne base? In aka ce maka base, shine wanda ya zo a farko. Misali nan gurin yanzu kun ga wannan GBP shi ya zo a farko, USD ya zo a gaba, to shine quote currency, shi kuma wannan GBP. Yanzu idan ka yi analysis ɗinsu kaga za su karye, kaga za su karye haka, to kaga kasuwar za ta yi sama analysis, to GBP pounds, kuɗin Ingila, shine karyayye, USD kuma wai shine mai ƙarfi, USD kuma karyayye. Idan kuma kaga zai yi ƙasa, to USD shine yake ya rinjayi GBP. Shine abin da duk da dai babban abin da ake yi shine ana ɗaukan kawai za ka haɗa su ne ka yi analysis ka ga abin da suka baka ka shiga kasuwa kawai shine. Sai long and short. In ka ji an ce maka long and short, mun yi maganarsa a baya. In ka ji an ce maka long, to ka abu ka misali GBP USD zai yi sama, to long kenan. In short ne, zai yi ƙasa. Duk inda ka ji an ce shorting Euro USD, to ana nufin ku yi selling a Euro USD, ka siyar da Euro USD ka siyi dollar. In ka ji an ce shi wannan, kar ku yi confusing siyarwa da wannan. Kawai broker zai haɗa ma da waye, kai aikinka ka yi analysis kawai ka zo ka shiga, ba ka da wani wannan. Za mu zo kan yanda za a yi analysis ɗin da komai, za ku fahimci abin. Za ku fahimci abin. Sai bid and ask, mun riga da mun yi muku wannan bayanin akan bid and ask shi ma, wanda wannan broker ne suke ɗauka. An ci mintuna fa. Saboda tsayin bidiyon, insha Allahu za mu tsaya a nan gurin. Za kuma mu yi ƙoƙari ko da zai kai mu minti 25 next karatunmu, in Allah da mu gama da wannan littafin inda yake da muhimmanci. Idan ya so sai mu shiga abin gadan-gadan in Allah ya yarda. Za mu shiga amfani da broker, wanda shi kansa amfani da broker zai ɗauke mu aƙalla karatu biyu, kama daga wannan ɗin da waye. Kuma basic ɗin karatun duka ba ma son ya wuce karatu guda 10 insha Allah, ba ma son ya wuce lecture 10. Duk da dai akwai bayanai da za a zo a yi, to duka kar su wuce lecture 10 insha Allah. Yanzu karatun da za mu tashi a nan gaba, wannan dai da buy da sell yanzu mun san ya za a haɗa, amma kuma ba mu je broker mun ga ya ake haɗa su ba. So duka za mu zo mu yi yanzu dai in aka fahimci wannan karatun. So idan muka zo broker, Allah da shine sai yanzu za mu zo yanda broker suke generating. Akwai margin, akwai kuma yanda ake saka order da sauransu. A next karatun mun Allah yadda kafatanin su za mu kammala su baki ɗaya insha Allahu. Ga waɗanda suke baƙi, da Allah su yi mana subscribe, su yi share, su yi comment. Duk wanda yake da wata tambaya zai iya yi comment. Sannan akwai link na Telegram group namu, mutum zai iya shiga, wanda muna yin bayanai sosai wanda za su ƙari traders insha Allahu. Wannan kuma wannan har yanzu ba mu fara karatu ba, kamar yadda nake faɗa. Har yanzu ba a fara karatu ba, karatu ana nan za a fara shi insha Allah. Yanzu muna sharar fage ne. Allah ya ba mu sa'a.